أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ‘yan uwa da muke haɗuwa da su cikin Allah, cikin lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ahbaba rasulillahi. Wannan makaranta wanda kamar sanin ku ne cewa mun wato sadaukar da ita ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, da muke zama muke karanta wannan littafi mai albarka na Kitabu Shifa'i, littafi mai albarka na Alƙali Iyad, da yake ƙara wato nuna mana ko tunasar mana da babbar mas'uliya da take akan mu ta ƙaunar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina mana barka da dawowa hutu da muka tafi, wanda wannan hutu mun tafi tun kusan wato kafin za a azumi. Allah tabaraka wa ta'ala da nufinsa ya sa mun gabatar da ibadar azumi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mun yi ibadar azumi wadda take karɓaɓɓiya a wajensa, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma ba mu dawo makaranta ba sai yau Allah tabaraka wa ta'ala da nufinsa ya sa muka dawo wannan karatu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mun zo a sa'a, mu fara wannan karatu, mu ci gaba da wannan karatu kai a sa'a, wato ya sanya muna yi kuma dan shi, muna yi dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya sanya wato natijar da muke nema ta dalilin sanya wannan karatu ya zama mun same ta, albarkacin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In ba a manta ba, tun kafin azumi wato mun tsaya a albabu salisu ne, kuma yau in Allah yadda shi za mu ci gaba ko? Albabu salisu, alƙali ya ke cewa babi na uku a cikin wannan littafi mai albarka, ko a wannan kisimi mai albarka, alƙismul awwal, to babi na uku, fi ma warada min sahihi al-akhbari wa mashhuriha bi azimi qadrihi inda rabbih wa manzilatihi wa ma khassahu bihi fi ad-darain min karamatihi sallallahu alaihi wa sallama. Babin zai yi mana magana wato game da abin da yake ya zo na ingantattun labarai, ingantattun hadisai da kuma mashhuranta game da wato girman alƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Ubangijinsa, da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da irin abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake ɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi a nan duniya da kuma gobe alkiyama, na daga girmama girmama da Allah tabaraka wa ta'ala yake ɓanci annabi sallallahu alaihi wasallama da shi. Alƙali ya ke cewa la khilafa annahu akramul bashari, ba saɓani, babu tantama cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi girman mutane a halitta, a mutane gaba ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala bai yi mutum irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Wa sayyidu waladi Adam, ba saɓani cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban ɗiyan Adam gaba ɗaya. Duk ƴaƴan annabi Adamu, har annabi Adamun kansa ma bai kai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi annabi sallallahu alaihi wasallama akan dukkan sauran annabawa sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan saur a dukkan halitta ma gaba ɗaya, ba mutane ba, ba aljanu ba, ba mala'iku ba, ba komai ba, ko menene a cikin halitta Allah, kai hatta al'arshi kankin kanta ba ta kai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa a duk halitta Allah tabaraka wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaba, shine jagaba, shine jagora a cikin lamarin, a cikin halitta Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma malamai suke cewa duk inda Allah tabaraka wa ta'ala yake Allah a wajen, ko a inda Allah tabaraka wa ta'ala yake Allah, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabi ne a wannan wajen sallallahu alaihi wasallama. Kaga ya isa girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa afdalun nasi manzilatan inda Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi girman mutane matsayi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Duk mutane gaba ɗaya to ba su kai ga girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Allah ba. Wa alahum darajatan, Haka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi tsororuwar su da daraja. Dukkan su, duk mutane gaba ɗaya, duk halitta gaba ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi darajar su. Wa aqrabuhum zulfa, manzo Allah sallama shine mafi kusacin su da Allah tabaraka wa ta'ala, kusaci ya fi su kusa da Allah tabaraka wa ta'ala. Wa alam, ka sani, annal ahadith alwaridata fi zalika kasiratun jiddan, cewa hadisai da suka zo game da wannan mas'ala cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine akramul bashari, shine sayyidu waladi Adama, shine afdalun nasi manzilatan inda Allah, shine a'lahum darajatan, shine aqrabuhum zulfan. Wato hadisan da suka zo game da wannan matsala a cikin wancanan ka kasiratun, hadisai ne masu yawa jiddan ƙwarai. Alƙali ya zake cewa waqtasarna minha ala sahihiha wa muntashiriha wa asarna ma'ani ma warada minha fi 12 faslan. Yace mun takaita daga gare ta a bisa ingantattunta. Duk hadisan da za mu kawo a wannan wato babi, za mu kawo, za mu takaita akan hadisan da suka zo ingantattu, wa muntashiriha, da madaidaitanta wanda suke sun yadu, wa hasarna ma'ani ma warada minha fi 12 fasalan. Yace mun tsare ko mun takaita a cikin, wato mun takaita ma'anonin abin da ya zo daga gare ta a cikin fasali fasali guda 12. Shi yasa wannan babi mai albarka alƙali ya kunsa masa wato fasali guda 12. Alfasalul awwalu, ya ce fasali na farko, fima warada min zikiri karamatihi inda rabbihi azza wa jalla, cikin abin da yake ya zo daga wato ambatan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wajen ubangijinsa mabuwayi maɗaukaki, wal istifa'i, da kuma abin da yake ya zo yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan dukkan halitta gaba ɗaya, wa rif'ati zikiri, da kuma wato abin da yake ya zo game da yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shine wa rafa'ana laka zikiraka. Allah ya ɗaukaka ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa tafdili, da yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan dukkan halitta gaba ɗaya, shine wa Allah maka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Falalar da Allah tabaraka wa ta'ala yayi maka ya Rasulullah mai girma ce sallallahu alaihi wa sallama. Wasu yadati waladi Adama, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zamo shine shugaban ɗiyan Adam gaba ɗaya, wa ma khassahu bihi fid dunya min mazayar rutabi wa barakati ismihi tayyibi, da abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake banci Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi a duniya, da kuma wato daga irin daɗin darajoji da Allah tabaraka wa ta'ala yake banci Annabi sallallahu alaihi wasallama da albarkar sunansa wanda yake tsatsarka sallallahu alaihi wasallama, koko da albarkar sunan Allah tabaraka wa ta'ala Allah yake banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗannan sunaye nashi waɗanda suke tsarkaka. Akbarana Shekhu Abu Muhammadin Abdullahi bin Ahmad al-Adlu iznan bi lafzihi, wanda izini ne ya min da lafazinsa. Hadasana Abul Husaini, hadasana Abul Hasan al-Fargani, hadasatna Ummul Qasimi bintu Abi Bakr bin Yaquba an abiha, hadasana Hatimu wa huwa ibn Aqil an Yahya wa huwa ibn Isma'il an Yahya al-Himmani, hadasana Qaisun an al-Amashi an Abayata bin Rib'iyyin عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadisin na Sayyidina Abdullahi bin Abbas ne, Allah tabaraka wa ta'ala ya da su, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allah ta'ala qasamal khalqa qismaini. Allah tabaraka wa ta'ala ya raba halitta gida biyu. Faj'alani min khairihim qisman. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ni daga mafifitan su rabo, cewa ni ina daga mafificin rabo a cikin rabon wanda sai da Allah ya zaba ya darje, sannan ya sanya ni a cikin mafifici a cikin rabon. Wa zalika qauluhu ta'ala, shine faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa ashabul yamin wa ashabul shimal, ma'abota dama da ma'abota wato hauni. Fa ana min ashabil yamini, manzo Allah yake cewa to ni ina daga ma'abota dama sallallahu alaihi wasallam. Wa ana khairu ashabil yamini, kai bari ma ni ne mafificin ma'abota daman gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Summa ja'ala al-qismaini aslasan, sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan rabon gida biyu, ya ƙara kasafta shi zuwa gida uku.
Faj'alani fi khairiha sulusan, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ni a cikin mafificinta wato sulusi. Wa zalika qawluhu ta'ala, wanda wannan shine faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: fa ashabul maimanati ma ashabul maimana, wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabuna. Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin suratul waqi'ati ko, fa ashabul maimanati, ma'abota dama, sabiquna sabiquna, da waɗanda suke masu tserewa, da mafifitan waɗanda suke haƙiƙan da haƙiƙanin waɗanda suke masu tserewa, da wanda suke masu tserewa, haƙiƙanin waɗanda suke masu tserewa, da wato wanda suke masu tserewa, haƙiƙanin waɗanda suke masu tserewa. Fa ana minas sabiqina, manzo Allah yake cewa to ni ina daga cikin masu tserewa, haƙiƙanin masu tserewa, sallallahu alaihi wasallama. Wa ana khairu sabiqina, kai bari ma ni ne fiyayyen masu tserewa, haƙiƙanin masu tserewa, sallallahu alaihi wasallama. Summa ja'ala al-aslasa qaba'ila, sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wato kasan guda uku, ya sanya su wato ƙabilu ƙabilu, su waɗannan kasan guda uku da ya kasafta su. Waja'alani min khairiha qabilatan, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ni wato mafifici daga ƙabila, mafifici ƙabila, ma'ana a cikin ƙabilun yana daga cikin mafifita ƙabilar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mafificiyar ƙabila. Wa zalika qawluhu ta'ala, shi da faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabirun. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa ko cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, haƙiƙa mu mun halicce ku daga namiji da mace, ma'ana annabi Adamu da sayyidatuna Hawwa'u. Duk wanda ka gan shi ya zo to daga annabi Adamu yake da sayyidatuna Hawwa'u. Waja'alnakum shu'uban, kuma muka sanya ku jama'a jama'a, wa qaba'ila, da ƙabilu, lita'arafu, dan ku san junanku, dan ku gane wannan ƙabila ce Bayarabiya, wannan Fulani ne, waɗannan wato Larabawa ne, waɗannan Turawa ne, waɗannan Jamusawa ne, haka waɗannan mutanen China, duk ka gane su waɗannan, dan ku gane waɗannan. A kuma a cikin mutanen ma aka yi wato ƙabilar ma aka yi jama'a jama'a, kamar ƙabilar Hausa aka yi mutanen Kano, aka yi mutanen Zaria, aka yi mutanen Sokoto, kowanne Hausa suke yi, kuma kowanne lahajar Hausarsu daban da wato kowanne daga wato wata jama'ar. Kamar mutanen Sokoto lahajarsu daban da lahajar mutanen Kano. To wannan wato shi abin da ake kira shu'ubi kenan, jama'a jama'a. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah yake cewa wanda yake mafi girma a wajen ku, a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, shine mafi tsoron Allah daga gare ku. Inna Allaha alimun khabirun. Allah tabaraka wa ta'ala masani ne da zahirinku, khabirun kuma masani ne wato da abin da yake ya ɓuya daga gare ku, shine baɗinin ku, sallallahu alaihi wasallama. To Allah tabaraka wa ta'ala masani ne wato daga wannan. Fa zalika qawluhu ta'ala, wato al'ayata, karanta aya har zuwa ƙarshen ta. Fa ana atqa waladi adama, manzo Allah sallama yake cewa ni ne wato mafi tsoron Allah ɗiyan Adam gaba ɗaya. Duk ƴaƴan annabi Adamu to babu da annabi Adamun kansa ba a samu wanda yake ji mafi tsoron Allah irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi yafi sanin Allah, shi yafi kowa sanin Allah, kaga shi zai fi kowa tsoron Allah tabaraka wa ta'ala sallallahu alaihi wasallama. Wa akramuhum ala Allah, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi girma a wajen Allah tabaraka wa ta'ala a duk halitta gaba ɗaya. Wala fakhara, manzo Allah yake cewa ina faɗin wannan magana ba da alfahari ba, sallallahu alaihi wasallama. Summa ja'ala alqaba'ila buyutan, sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ƙabilun suka zamo gida-gida, akwai gidan kaza, akwai ƙabilarka, akwai banu wani, akwai banu ƙabilu daban-daban, Allah ya sanya su a gidaje gidaje daban-daban. Faj'alani min khairiha baitan, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ni daga wato mafificin ta gida, gidan da yake mafifici shine gidan manzon Allah, gidan da manzon Allah sallama ya fito, shine gidan Banu Hashim kenan ko, sallallahu alaihi wa sallama. Fa zalika qawluhu ta'ala, wanda shine faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-risa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira ko.
Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati lula wa aqimna as-salata wa atina zakata wa ati'na Allah wa rasula inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-risa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. A cikin suratul Ahzabi Allah yana faɗa inna ma yuridu Allahu, dahir dai Allah tabaraka wa ta'ala yana nufin ya tafiyar da dauɗa daga gare ku, ya ku iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su ne Ahlal baiti, wa yudahhirakum tadhira, ya tsarkake ku tsarkakewa. Kuma haka Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsarkake su sallallahu alaihi wasallama, ya zaɓe su, sai da ya zaɓa ya darje, sannan ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mataye, ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama ƴaƴa. Shi yasa duk ƴaƴa na duniya ba ƴaƴa irin ƴaƴan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Wa an Abi Salama an Abi Hurairah ta qala, an karɓo daga Abu Salama, an shi kuma ya karɓa daga Abu Hurairah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya da shi, yake cewa qalu ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, sahabbai suka ce ya manzon Allah, mata wajabat lakan nubuwatu, yaushe ne annabta ta wajaba gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama? Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa Adamu bayna ruhi wal jasadi, ai annabta ta wajaba gare ni tun Annabi Adamu yana tsakanin rai da jiki. Ma'ana an ga an gina, wato an halicci gangar jikin shi amma ba a sanya masa ruhi ba. Tun a wannan lokaci Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa an Wasilata bin al-Asqai, an karɓo daga Wasilatu dan Asqai, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allah hastafa min waladi Ibrahim Isma'ila. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi annabi Isma'ilu daga ɗiyan annabi Ibrahima. Duk ‘'ya'yan Annabi Ibrahim ba kamar annabi Ismail. Wasdafa min waladi Isma'ila bani Kinanata. Haka nan Allah, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Banu Kinana, su ne mafifita a cikin ɗiyan annabi Ismail. Wasdafa min Quraishin bani wato bani Hashim. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi su ma Quraishawa daga Banu Kinana, ya zaɓi Banu Hashim daga Quraishawa. Wasdafa ne min Bani Hashim. Sannan Allah ya zaɓa ya darje a cikin Banu Hashim ya fito da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zaɓaɓɓe ɗan zaɓaɓɓe ɗan zaɓaɓɓe ɗan zaɓaɓɓe ɗan zaɓaɓɓe sallallahu alaihi wa sallama. Duka nasabar annabi sallallahu alaihi wa sallama ka tafi ka tafi har zuwa Annabi Adamu, sai da Allah ya zaɓa ya darje, sannan ya zaɓo wato iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waɗanda za su samar da annabi sallallahu alaihi wa sallama. Channel ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai fito, sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa ya darje sannan ya zaɓo. Wa min hadisi Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga hadisin sayyidina Anas, Allah Tabaraka wa ta'ala ya da shi, yake cewa ana akramu waladi Adama, ni ne mafifici a cikin ɗiyan Adam gaba ɗaya a wajen alarabi, a wajen Ubangiji na. Yasa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala duk ƴaƴan Annabi Adamu to ba a yi kamar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, wala fakara. Manzon Allah yake cewa ina faɗin wannan magana ba da alfahari ba sallallahu alaihi wasallama. Wa bi hadisi ibn Abbas, an karɓo daga hadisin Abdullahi dan Abbas, wato Allah Tabaraka wa ta'ala a yadda da shi, yake cewa ana akramul awwalina wal akhirina, ni ne mafi girman mutanen farko da mutanen ƙarshe. Shi yasa duk gaba ɗayan mutane ba a yi manzon Allah sallallahu alaihi da na farkon da na ƙarshe to ba kamar manzon Allah. Wala fakara, ina faɗin wannan maganar ba dan alfahari ba. Wa ana Aisha radiyallahu anha anhu sallallahu alaihi wasallama, an karɓo daga sayyidatuna Aisha uwar mu'minai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya dar ita, take cewa ta ji daga annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yake cewa atani Jibrilu alaihi salamu, malaika Jibrilu tsira da aminci, wato tsira amincin Allah su tabbata gare shi, ya zo min faqala, yake cewa qallabtu mashariqal ardi wa magaribaha, na yawata wato gabashin duniya da yammacin duniya, mahudan rana da mafaɗarta, na yawata, falam ara rajulan afdala min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Yace kai tunda nake da dai ban taba ganin mutum irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, inji malaika Jibrilu. Walam ara bani abin, ya ce ban ga ƴaƴan wani uba ba afdala min bani Hashim, waɗanda suke sun fifici wato kabilar banu, wato Banu Hashim gaba ɗaya sun fifici Banu Hashim, ba wani dangi da yake ya kai Banu Hashim. A haka malaika Jibrilu yake faɗa. Wa an Anas radiyallahu anhu anna nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, an karɓo daga sayyidina Anas, Allah Tabaraka wa ta'ala ya dare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama utiya bil buraqi, an zo masa da buraka lailata usriya bihi, daren da aka yi Isra'i da shi.
Fastas'aba alai, buraka sai ta yi wa manzo Allah sallama wahalar hawa, take kamar tutsu, tana nufin ba ta so a haukanta. Faqala lahu Jibrilu, sai malaika Jibrilu ya ce da buraka: bi Muhammadin taf'alu haza? Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ki aikata ma wannan? Fama rakibaka ahadun akbara ala Allah minhu. Yace ba a samu wani ɗaya ba mafi girma a wajen Allah da yake ya hauka fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yasa duk wanda ya hauka shi, ita buraka kamar da aka sani, wato dabbar da annabawa suke hawa kanta ne. To duk annabawa da suka hau kan buraka, ba a samu annabin da yake yayi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Farfar da araka, saboda haka burakan nan ta ji wannan tsawa da mala'ika Jibrilu ya mata, kawai sai ta fara tsatsafar da gumi, gumi ko ina yake fitowa wato daga jikinta. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma anhu sallallahu alaihi wasallama, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah tabaraka wa ta'ala ya darasu, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya cewa: lamma khalaqa Allahu Adama, yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adamu, ahabadani fi sulbihi ila al-ardi, sai ya sauko da ni wato a cikin tsatsan Annabi Adamu zuwa ƙasa. Sanda aka sauko da Annabi Adamu a lokacin da ya aikata abin da ya aikata, aka sauko da shi duniya, to tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka sauko da shi. Waja alani fi sulbi Nuhin, bayan Annabi Adamu, Allah tabaraka wa ta'ala ya cire ni ya sanya ni a cikin tsatsan Annabi Nuhu. Fi safinati, sanda Annabi Nuhu wato yayi wannan, wato ya tserewa ruwan tufana ta hanyar kwale, wato jirgin ruwan nan da ya tafi da shi da mutanensa a cikin wannan jirgin ruwa, to tare da manzo Allah sallama yana tare da Annabi Nuhu, sanda wato Annabi Nuhu, wato sanda Annabi Nuhu da mutanensa da suka ba da gaskiya da shi suka yi wannan wato tserewa daga cikin wannan wato ruwan, wato daga cikin wannan ruwa saboda ruwan tufana da aka yi musu. Wa qazafa fifin nari bifin nari, kuma lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya jefa Annabi Ibrahim a wato Lamarudu ya jefa Annabi Ibrahim a cikin wato wutan nan da ya rura, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana tare da Annabi Ibrahim. Shi yasa malamai ma suke cewa wato hasken annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine abin da yake ya kashe wannan wuta ta wato Lamarudu ya rura da yake jikin Annabi Ibrahim ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Summa lam yazal, sannan Allah tabaraka wa ta'ala bai gushe ba yana yankuluni, yana cirata ta fil aslabil karimati, a cikin tsatso waɗanda suke masu girma, ilal arhami ɗahirati, ya zuwa mahaifu waɗanda suke tsarkaka, hatta akhrajani bayna abawayya, har Allah tabaraka wa ta'ala ya fito da ni wato daga tsatsan iyaye na guda biyu, mahaifina Sayyidina Abdullahi da mahaifiyata Sayyidatuna Amina, lam yaltaqiya ala sifahin qaddu, wanda da ɗai tun da suke ba su taɓa afkawa a cikin ɓanna ba. Iyalan gidan wato mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mun karanta a baya, Sayyidina Abdullahi bin Abbas yake cewa ya lissafa uwa 500 ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tun daga Sayyidatuna Amina har wato ya zuwa Annabi Adamu. Ya ce amma da ya bincika ya bincika, ba a samu wani ɗaya daga cikinsu wanda ya auri wani miji da mata da suka aure a tsakaninsu ba, wato sai ta hanyar aure, abinda suka samar a tsakaninsu sai ta hanyar aure, dukkansu gaba ɗaya ba wanda ya taɓa afkawa irin abin da yake faruwa a zamanin jahiliya na daga wato ɓannace-ɓannace ba, abin hakan ba taɓa faruwa ba a cikin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ila haza ashara al-Abbas bin Abdul Muttalib, ya zuwa wannan ne Sayyidina Abbas dan Abdul Muttalib wato yake yin nuni, Allah tabaraka wa ta'ala ya yadda da shi, bi qaulihi, da faɗin sa wato yake cewa: min qabliha ibta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-waraqu, thumma habatta al-bilada la basharun anta wala mubgatun wala alaqu mudahharan. A wani kaulin kuma aka ce: bal nudfatun tarkabu safina wa qad aljama nasran wa ahlahu al-garaqu, tunqalu min salabin ila rahimin idza mada alamun ba da dabaqu, summa tawabaitaka al-muhaiminu min khindi fa aliya'ata tahannudaqu, wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa da'at bi nurika al-ufuqu, fanahnu fi zalika ad-diya'i wa fi an-nuri wa subul ar-rashadi nahtariqu, ya barda naril khalil ya sababan liismatin nari wa hiya tahtariqu. Abbas dan Abdul Muttalib yake faɗa a waɗannan baitoci nashi da yake yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa min qabli hadibta ya Rasulullahi, kayi daɗi tun gabanin duniya. Shine wannan haɗin yana komawa ga duniya.
Wani kaulin aka ce kuma a haɗin yana komawa tun kafin a haife ka ya Rasulullah. Wani kaulin a tun gabanin Allah tabaraka wa ta'ala wato ya halicci halitta ma gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wato yayi daɗi fi zulali, a cikin wato duhun aljannatai, a cikin aljanna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake daɗi. Wa fi mustawda'in, haka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi daɗi sanda yake a cikin mahaifu na iyayensa da kakanninsa sallallahu alaihi wasallama. Haisu yuksaful waraqu, sanda ake ɗamfara ganye, wato sanda wato ake ɗamfara ganyayyaki, wato ma'ana ganyayyakin a aljanna. Summa habattal bilada la basharun anta wala mubgatun wala alamu. Sannan ya Rasulullah, bayan nan zaman da kai a aljanna kana mai daɗi sallallahu alaihi wa sallama, Allah tabaraka wa ta'ala ya sakko da kai, ka sakko a nan duniya. La basharun anta, ba kana mutum ba, wala mubgatun, ba kana tsoka ba, wala alaƙu, ba kana gudan jini ba. A ka fito, aka fito da kai sallallahu alaihi wasallama kana haske daga wannan tsatso zuwa wannan tsatso, daga wannan mahaifa zuwa wannan mahaifa sallallahu alaihi wasallama, har ka zo cikin mahaifiyarka Sayyidatuna Aminatu, ka zama wato gudan, ka zama tsoka, ka zama gudan jini, ka zama tsoka. Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana da kai a matsayin mafificin mutane sallallahu alaihi wasallama. Mudahara, halin kasancewarka kana abin tsarkakewa. A nan kaulin ya ce bal nudfatun, amma kamar yadda yake yayi shura a wato a yadda Maulana Shehul Islam Sheikh Ibrahim Inyas ya kawo shi a cikin Tani'a, mudahharan ko abin da aka kawo shi kenan. Amma anan bal nudfatun, bari kana mani sallallahu alaihi wa sallama. Tarkabu safina waqad aljama nasra, sanda ka hau, aka hawar da kai wato kwale-kwale na da Annabi Nuhu ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam ya kera sanda da aka yi ruwan dufana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da Annabi Nuhu a wannan lokaci. Wa qad aljama nasran, haqiqa manzo Allah sallallahu wato ahlul garbu, haqiqa duhu wato kai dulmiya lokacin da aka yi ruwan dufana ya rufe gunkin Nasaru da mutanen Annabi Nuhu suke bauta muwa, da shi da wato ahlahu da waɗanda ma suke bauta mu wannan gunkin gaba ɗaya. Sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya rufe duniyar gaba ɗaya da wato ruwan dufana, wanda wannan ita ce azabar da Allah tabaraka wa ta'ala yayi wa su mutanen Annabi Nuhu waɗanda suka saba masa. Tun min salabin ila rahimin, ya Rasulullahi, ana ciratarka daga wannan tsatso, daga tsatsa wato zuwa mahaifa, daga wannan tsatso zuwa wannan mahaifa, daga wannan tsatso zuwa wannan mahaifa, ka ake fidda kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Iza mada alamun bada dabaku, idan wani karnin ya wuce sai wani sabon karnin ya wuce, haka haka shekara da shekaru, sama da shekaru dubbai. Allah tabaraka wa ta'ala hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gudana a cikin wato zababbun wato tsarkakan bayin Allah. Allah yana wato yana sanya hasken manzon Allah a cikin tsatso da mahaifin wato tsarkakan bayin Allah, har ya zo ya kawo shi wato ya zuwa mahaifinsa Sayyidina Abdullahi da mahaifiyarsa Sayyidatuna Aminatu ta haife manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun matawa bai takan muhaiminu min khindifa aliya ta hannu dago. Sannan almuhaiminu mai shaida aikin bayi shine Allah tabaraka wa ta'ala ya taro ka ya Rasulullah, ya taro ka wato a cikin, wato ya taro ka a cikin ɗaki, wato koko a cikin khindifa. Ita khindifa an faɗi cewa mata ce ta Iliyasu. Iliyasu yana daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda a to saboda daga sunanta ne har aka koma ana ambatan kabilar ma khindifa, wanda take madaukakiya ta hannu dagu, wanda akwai ɗamaru a ƙarƙashin da ita, tana yawan sanya ɗamara a jikinta ita wato ita khindifa ɗin nan. Ko kuma an ce duwatsu ne, sunaye ne wato na duwatsu a sashi wato suwa duwatsu ne da yake akan sama, sashi akan sashi, an ɗora wannan akan wannan, an ɗora wannan akan wannan, a inda wato a ita wannan garin yake, khindifa ɗin yake. Wa anta lamma wulidta ashraqatil ardu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da aka haife ka duniya ta yi haske gaba ɗaya. Wada'at bi nurikal ufuqu, sassan duniya gaba ɗaya sai da ya haske da sababin hasken ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sanda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, duniya sai da ta yi wani haske, hasken da ba a taɓa ganin kamar sa ba sallallahu alaihi wasallama. Fa na fi zalika diyai wa fi nuri usulur rashad na tariqu. Shi yasa mu muna kutsawa A cikin wannan haske, wa fi nuri, da kuma wannan da haske, wa subul rashad, da tafarkan shari'a, wato da sababin kai sallallahu alaihi wasallama. Ya bar da naril khalili, ya wanda yake sanyin wutar khalilu, annabi Allah, annabi Ibrahim. Ya sababan li ismatin nari, ya wanda yake sababi na kiyaye zafin wuta, wahaya ta tare kusan da take kuna alhali ita tana konewa. Haka wato sayyidina Abbasu yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan baitoci. An ce sayyidina Abbasu ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan baitoci ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga yaƙin Tabuka. Abbasu bin Abdul Muttalib kawai ya miƙe ya kama yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗannan waƙoƙi waɗanda suke masu albarka. Warawa anhu sallallahu alaihi wasallama, an rawaito da gare shi sallallahu alaihi wasallama, wato warawa anhu Abu Zarrin, Abu Zarrin ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa Ibn Umar, da Abdullahi dan Umar, wa Ibn Abbas, da Abdullahi dan Abbas, wa Abu Huraira, da sayyidina Abu Huraira, wa Jabir bin Abdullahi, da sayyidina Jabir bin Abdullahi, annahu qala, dukkan su Allah tabaraka wa ta'ala ya dare su, sun ce uditu khamsan, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an bani abubuwa guda biyar, wa fi ba'diha sittan, a wata sashen wata ruwayar an bani abubuwa guda shida, lam yu'dahunna nabiyyun qabli, da dai ba a taɓa ba wani annabi da ya zo gabani na ba. A cikin waɗannan abubuwa guda biyar ko abubuwan nan guda shida, ba a ba wani annabi ba da ya zo gabani na ba sallallahu alaihi wasallama. Nusirtu bir ru'bi masirata shari. Manzo Allah yake ce abu na farko da aka bani, an taimake ni da razani tsawon wata guda. Duk garin da na tunkara zan yaƙa, to tsawon wata guda gaban su zai riƙa faɗuwa, sai riƙa jin tashin hankali, sai riƙa jin cikin firgici, suna cikin fargaba, suna cikin damuwa, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yaƙe su, ya nasara akan su sallallahu alaihi wasallama, wanda shine babban abin da yake karya yaƙi. Daga sanda abokin gaba kuna yaƙi da abokin gaba gaban sa ya faɗi, to kayi nasara akan sa. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa dahuran. Sannan abu na biyu, an bani, an sanya min ƙasa gaba ɗayanta ta zama masallaci gare ni da kuma abin tsarkakewa gare ni. Ma'ana duk inda na samu kawai sai na tsuguna sai na yi sallah, ko ina wajen masallaci ne a tare da ni. Waɗa huran kuma wurin taimama ne a gare ni, abin tsarkakewa ce, ma'ana mai tsarki ce gare ni. In na rasa ruwa sai in taɓa wajen kawai sai in yi taimama. Allah ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan, wanda ba a ba wani annabi ba gabanin annabi a sallallahu alaihi wasallama. Yasa a wannan hadisi kaga hadisin ya zo da umumi da yake nuna cewa ko ina waje ne da za a iya yin sallah a wajen. Amma wasu hadisan da suka zo sai suka yi takhsisin wannan hadisin ko suka yi takhsisin wannan hadisin, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an hane ni sallah a wurare guda bakwai, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ya hana yin sallah a wurare guda bakwai. Fil mafi, wato fi mawadinil ibni, irin madurkusar raƙuma, masjarati, makabarati, manzo Allah sallama wato mazbala, manzo Allah duk ya hana yin sallah a waɗannan wuraren ko da kuma wato wazahari fawqil wazahari, wato wa fawqa zahari baitillahi alharami, da burbushin ɗakin Allah mai alfarma, duk manzo Allah sallallahu alaihi ya hana yin sallah a wajen. Shi yasa kaga wannan hadisin yayi takhsisin wannan hadisin, waju'ilatil liyal ardu masjidan wa dahura, kulluha masjidan wa dahura ko. Wa ayyuma rajulin min ummati adrakatuhu salatu, kowane mutum duk inda mutum sallah ta same shi to ya faɗi ya sallah a wannan wurin, falyusalli, ya sallah. Wa uhillat liyal ganaimu, an halasta mun cin ganima, wanda ganiman nan ba halasta ma wani annabi cin ta ba bayan kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na da idan aka yi yaƙi, annaba ne su gabata, in aka samu ganima to sai a tara wannan ganima a ƙofar masallacin ko ƙofar gidan wannan annabi a sama, ana tsaune za a ga wuta ta zo ta cinye wato a wannan ganima. Cinye in wuta ta zo ta cinye wannan ganima shine abin da Allah tabaraka wataala ya yarda da wannan jihadin da waɗannan wato mutane suka yi na wannan yaƙi, haka ake yi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Allah tabaraka wataala ya halasta masa cin ganima, shine wa alamu anna maganintum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walir rasuli walidil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Allah tabaraka wataala ya halasta wato a ci ma wato a ganima ko ma fa Allahu ala rasuli min ahli alqura falillahi walir rasuli walidil qurba wal yatama wal masakin wal sabil kai la yakuna dulatan bayna lagniya minkum ko. Kaga Allah tabaraka wataala ya halasta wannan al'umma cin ganima, wanda cin ganiman nan ba a halasta ma wata al'umma da ta zo gabanin wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. An gane ko? Walam tahilla li nabiyyin qabli, bata halasta ga wani annabi gabani na ba. Wa bu'istu ila nasi kafatan, wa Yace manzo sallama yake ce an aiko ni ga mutane gaba ɗaya. Wani annabin sai aiko shi daga shi sai kanshin kansa, wani da shi da iyalansa, iyalansa kadai aka aiko masa. An gane, gare su aka aiko shi gare su. Wani mutanen unguwarsu shi kadai aka aiko, wani mutanen garinsu, a gane, wani haka. Kowane annabi sai ka samu a lokaci guda ɗaya akwai annabawa daban-daban da yawa a lokaci guda ɗaya. Akwai annabi a wancan garin, akwai annabi a wancan garin, akwai annabi a wancan garin. An gane? Amma manzo Allah sallama, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ba mu aiko ka ba ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama sai ku dan ka zamo wato mai bushara, mai albishir da aikin aljanna, mai gargaɗi da aikin yan wuta ga dukkan mutane gaba ɗaya. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa uditu shafa'ata, sannan an bani ceto. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an bani ceto, wanda ceton nan kamar yadda ya zo a hadisi, dogon hadisi ko a isa hadisin da yake magana akan ceto, duk annabawa wato ceton shafa'atul uzuma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita, wato a sun yi burin su ma ina ma su Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa ita, ya ba su ita. To amma Allah bai ba su ba, sai ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutane suna cikin tashin hankali, za su zo su je wajen wannan annabi ya ce ba shi ba ne ba abocinta, su tafi wajen waninsa, su tafi wajen wancan annabi ya ce ba shi ba ne, har ƙarshe ta tike wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Wanda wannan ceto ta wace ta wata ita ce shafa'atul uzma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda wannan shine babban taimako, shine taimako da Allah Tabaraka wa ta'ala manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa wannan al'umma ta sallallahu alaihi wasallama. Sabanin yadda zaka ji wanda kwanan da aka samu wani bara gurbi wai ya buɗe baki yake cewa wal iyazu billah a harshen sa baya neman taimakon shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wanda wannan a maganar tasa ta jawo wuce ce kace, ta jawo maganganu da yawa, aka riƙa maganganu, malamai suka riƙa maganganu akan wannan abubuwa, wanda ya ƙirƙiri ya fitar da ya bayyanar da jahilcinsa da rashin saninsa. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya taimake ka sallallahu alaihi wasallama, wanda babban taimako da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ka, ya same ka ba ka san inda zaka dosa ba, ba ka san inda ka dosa ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah tabaraka wa ta'ala da sabab wato Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallama ya taimake ka, ya nuna ma tafarkin shari'a, ka samu shari'a, har kake jan ayoyin alqur'ani ma kake cewa da su zaka kafa hujja akan cewa wal iyazu billah. To ayoyin alqur'anin waye ya baka su, waye zo ma da su in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai baka san su ba sai ta hanyar harka ba, sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan babban taimako ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi masa, yayi maka. Kuma manzon Allah sallama yayi mana wannan taimakon, shi sa muna neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna neman taimakon annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu taimakon annabi sallallahu alaihi wasallama a nan duniya da kuma gobe alkiyama sallallahu alaihi wasallama. Wa fi riwayatin, ya zo a cikin wata ruwaya, badal hazihil kalimati, saba wato misayar wannan kalma, wa qila li, aka ce da ni, sal tu'uda, ka roƙa. Aka ce da manzo Allah sallama ka roƙa a baka duk abin da ka roƙa. Allah ya ce da manzo Allah ka roƙa duk abin da kake so za a baka. Haka ya faru ko a lokacin ceto ɗin nan. Manzo Allah ya ce zan faɗi in yi sujjada. A lokacin Allah zai kimsa min irin abin da zan riƙa yi wa Allah kansa kirari da shi a wannan lokacin. Bayan ya gama kirari, ya gama kirari, Allah ya ce masa sal tu'da washfa tushaffa, ka roƙa a baka, ka nemi ceto a baka ceto ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Wa fi riwayatin ukhra, ya zo a wata riwayar da ta daban, wa urida alayya ummati, an bujiran min da al'ummata, falam yakfa alayya tabi'u min al-matbu'i. Manzo Allah yake cewa wanda yake bi da wanda ake bi bi zai buya ba gabari na gare ni ba sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, bu'istu zuwa jajaye da baƙaƙe sallallahu alaihi wasallama. Kila aka ce al-aswadu, baƙaƙen nan da aka ambata su ne al-arabu, larabawa, li'anna al-galiba ala alwanihim al-udumatu, domin galibi a launin su shine jaffata ɗin nan. Fahum min su, shi yasa su ma za a lissafa su daga cikin baƙaƙe, su ma larabawa kenan. Wal humru al-ujum, su kuma jajayen nan da aka ambata a wannan hadisi su ne baibayi waɗanda ba larabawa, kamar turawa kenan, su za su farare ne kalkal, su fatar su tana da bambanci da fatar larabawa. Wakila aka ce albidu wasudu min al'umami, baƙaƙe da Farare da baƙaƙe da suke a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai kauli da faɗin haka. Wakila alhumuru, aka ce abin da ake nufi da jajaye da aka ce bu'istu ila al-ahmari wal aswadi, al-insu mutane, wasudu aljinnu, baƙaƙen kuma su ana nufin aljanu kenan. An gane ko? Wa bil hadisi al-akhari, a wata hadisin ta daban, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah tabaraka wa ta'ala ya da shi, yake cewa nusirtu, manzo Allah sallama yana cewa nusirtu bir ru'bi, an taimake ni da razani, wa utitu jawami al-kalimi, an bani matattarin kalmomi, wa bayna ana na'imun, ya ce ga maka ni ina bacci, ji abi mafati khaza'in al-ardi, sai aka zo da wato mabuɗan taskokin duniya gaba ɗaya, fa wudi at fi yadayya, aka sanya ta a hannuna, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi an bashi taskokin duniya gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama. Wa fi riwayatin anhu, a wata riwaya tashi, wa kutima bin nabiyuna, ruwayar Abu Huraira kenan ko, an cika annabawa da ni. Shi sa manzo Allah sallama shine khatamun nabiyina, shine cikamakin annabawa gaba ɗaya. Wa an Uqbata bin Amir, an karbo daga Uqbatu dan Amir, annahu qala, cewa shi ya ce qala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallama yake cewa inni faradul lakum, ni ɗin nan mai rigaye ne gare ku, ma'ana ni Allah tabaraka wa ta'ala zai karɓa kafin ya karɓe ku, dan in je in tattalar muku masaukin ku inda za ku zo ku same ni sallallahu alaihi wasallam. Wa ana shahidun alaikum, ni mai shaidawa ne akan ku. Wa inni wallahi al'anzur ila haydi ila haudil ana, manzo Allah ya ce wallahi ni ɗin nan yanzu ina kallon tafki na yanzu yanzu nan, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa inni qad uitu mafatiha khaza'inil ardi, ya ce ni an bani wato mabudan taskokin duniya gaba ɗaya. Wa inni wallahi ma akhafu alaikum an tushriku ba'di, manzo Allah ya ce ni ɗin nan wallahi bana tsoron ku tarar da bautar Allah, ku tarar da wani a cikin bautan Allah ku, ku yi shirka a cikin wato bayana. Walakin ni akhafu alaikum, sai dai ni abin da nake tsoratan muku, an tanafasu biya, ku riƙa kwaɗayi a cikin duniya, shine abin da nafi tsoratan muku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa an Abdullahi bin Amr, an karɓo daga Abdullahi dan Amr radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah sallama yake cewa ana Muhammadu, ni ne manzon Allah, annabiyu, annabi sallallahu alaihi wasallam, al-ummi, wanda yake ba bai san rubutu bai san karatu, la nabiyya ba'di, ba wani annabi da zai zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Utitu jawami al-kalimi, ni an bani matattarin kalmomi, wa khawatimahu, da mai cika shi, ma'ana idan manzon Allah ya faɗi magana to ba wani wanda zai sake zuwa ya faɗi wata magana bayan faɗin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a neman wata magana kuma bayan maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shine wa khawatimahu ɗin nan, ma'ana bai cika dukkan wata magana. Wa ullimtu khazanatal ardi khazanatan nari, an sanar da ni masu gadin wuta, mala'ikun da suke gadin wuta, wa hamalatal arshi, da madauka al'arshi, duk mala'ikun nan, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. To su waɗannan hamalatal arshi ɗin nan Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su. Wa an Ibn Umar, an karbo daga Abdullahi dan Umar, bu'istu bayna yaday sa'ati, an aiko ni kusa da tashin alkiyama. Aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama alamar tashin alkiyama kenan, dab da tashin alkiyama. Wa min riwayat a wata wa min riwayat ibn Wahab, a ruwayar kuma daga ruwayar dan Wahab, annahu sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa sal ya Muhammadu, ka roƙa ya manzon Allah. Fa qultu ma as'alu, me zan roƙa ya rabbi ya Ubangiji? Ittaqatta Ibrahim khalila, ka riƙi Annabi Ibrahim badaɗayanka. Allah yana cewa wattakaza Allahu Ibrahim khalila, ko Allah ya riƙi Annabi Ibrahim badaɗayi. To ni ko me zan roƙa? In roƙi ka bani badaɗayantaka, gashi ko ka bawa Annabi Ibrahim. Wa kallamta Musa takalima, ko in roƙi yin zance da kai, alhali ko ka yi zance da Annabi Musa. Wa kallama Allah Musa takalima. Wastafaita Nuhan, ka kuma zabi annabi Nuhu. Inna Allah safa Adama wa Nuhan, Allah ya zabi shi ma annabi Nuhu. Wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Wa alaita Sulaimana mulka, ka ba wa annabi Sulaimanu mulki. Rabbi habli mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di, ko innaka antal wahhab, ko la yanbaghi li ahadin min ba'di, wanda mulkin da bai kamata ga wani ɗaya ba ga bayana. To Allah ya ba wa annabi wato Sulaimanu wannan. Faqala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sai yake cewa ma a'daituka khairun min zalika, kai abin da na baka ai yafi daga duk waɗannan abubuwan da ka lissafa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'daituka alkausara, na baka alkausara. Waja'altu ismaka ma'asmi, na sanya sunanka tare da sunana. Suna duk inda ka ce Muhammadu Rasulullahi sai ka hada da sunan Allah tabaraka wa ta'ala. An gane? Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yunada bihi fi jawfi samai, Ana shela, ana kira da sunan Allah da sunan manzan Allah a cikin tsatsakin samaniya. Duk sanda za a kira sallah sai an ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. In za a yi kalmar shahada sai an ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. In za a yi kama sai an yi kalmar shahada an hada da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Waja'altul arda tahuran laka, na sanya ƙasa ta zamo abin tsarkakewa ce gare ka. Idan ka rasa ruwa sai ka taba kai taimama sallallahu alaihi wasallam. Wali ummatika, da al'ummarka ba gaba ɗaya. Wa gafartu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara, na gafarta maka abin da ka gabatar na tarko aulanka da ma abin da wato za ka yi nan gaba, wala tana baka yi ba kuma ba kuma za ka yi ba sallallahu alaihi wasallama. Shi ne liya gafira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima fa anta tamshi fi samfin nasi maghfuran laka. Ya rasulullah, ga kanan kana tafiya a cikin mutane amma an gafarta maka sallallahu alaihi wasallama. Walam asna zalika li ahadin qablaka, ban aikata haka ba ga wani ɗaya gabaninka ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waja'altu quluba ummatika masahifa, na sanya zukatan wato na sanya wato zukatan al'ummaka littafinta, ma'ana na sanya littafin da na saukar wa al'ummaka a cikin zukatan al'ummaka ko kamar yadda aka sani Qur'ani ko a cikin bal huwa ayatun bayyinatun ko kamar yadda Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi me suduril ladzina utul ilm, a cikin kiraza Allah tabaraka wa ta'ala zuciyoyin waɗanda Allah ya ba wa imani ya ba su ilimi, su Allah yake sanya wato alqur'ani a ciki. Wa khaba'atu laka shafa'ataka, na ɓoye maka cetonka ya rasulullah, walam akhba'ha li nabiyyin gairika, ban ɓoye ta ga wani annabi ba bayan wato waninka sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa ceton da Allah tabaraka wa ta'ala ya tanadar wa annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ajiye masa sai ranar gobe alkiyama. Allah ya ba wa manzon Allah sallama wannan ceto ne dan yayi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar gobe alkiyama, ya nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin halittarsa gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara salati da salami ga wannan annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wa ta'ala ya daɗe mu ƙaunarsa sallallahu alaihi wasallama, ya kiyaye mu zamiya a cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya hore mana ya narkar da mu a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu da iyalanmu da masoyanmu gaba ɗaya, albarkacin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A za mu tsaya anan, Allah tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu akan abin da muka ji, albarkar annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قل هو الله أحد صلاة الفاتح.